Na ɗaya akwai ƙarnun, namiji ne, akwai azumun, akwai lahamun. Su ne mazaje, amma mace ita ce wacce take da sufa, za ki ce mata kharija ta yi can ciki, a ce dakila, a ce kharija ta fita da yawa, kharija ta shiga can ciki, mustawiya madaidaiciya, mustawiya madaidaiciya. Yaushe kika san kanki ballantana ki dinga neman yarki? Da yaushe za ki gane yarki tana da son maza tana yarinya? Da yaushe ne ba za ki gane ba? Duk mun haɗa da tuwo mun cinye, ba mu da wata damuwa, ba mu da matsala. Me matsalar mu? Iza ja'a man tardawna nerahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Yaya yake ne? Ah, ya zo da mota wacce take sabuwar yayi. Wata ma uwar bata san mecece sabuwar yayin ba kamar ni. Saboda haka ya kamata mata, an tara ku a nan ne domin ya zama na mun ƙararwa da juna ilimi. Na rantse da Allah ba zan yi kafara ba, a da yawa ba ku san kanku ba. Ke dai in bala'in kishin ki ya tashi, yau ni ce da kwana na, ko da ba za ki iya ɗauke shi ki biya mishi buƙata ba. Ni ce da kwana, ni ce da kwana. Gidan manzon Allah su sallallahu alaihi wasallam ba sa kyautan kwana. Suna in ba za ki iya ɗaukar shi ba, ki ba da kwanan ki ba da shi. Shi kuma Nana Aisha ta ce ina jin kunyar Nana Sauda saboda yawan bani kyautar kwana. Ita kuma wata da take aka ce mata gashi an bata kyautar kwana, sai ki ga hancinta a sama, wai ita ce matar so. Yake matar so ko kaddara ta sa ta karatu ta ga ba za ta wahalar da shi ba, ta yarda. Ai kawai ni abin da zan ma ku kawai ya saya ne, ya kankare miki kuɗi ya je wajen wacce yake so, zaki ya baki tukunci ki sake. Amma da yawa wallahi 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 kuna karatu har yanzu kuna karatu. Yanzu wata tsohuwa ta ce yan nan kuna ta karatu har yanzu ba ku daidai daidai ba. Na ce na me? A littafi kuke? Ai ɗabi'ance ma ana ɗaukan karatu. Saboda haka ba kwa duba abin da yake gaban ku, me kuke tunani? Yau ni dai kishi kwana na ne, yau ni dai kishi kwana na ne. To in gaya miki, ran da aka ballo miki jini kuma kwanan naki ne, kina da daman in kin gama ki roki wata ta dan baki, dan baki saba bata ba. Menene muke yi ne akan kishin nan? Menene damuwar mu ne akan kishi? Wallahi ina da zafi, amma har yanzu ban ɗauka cewa an ce mace da ta san kishi ba ta da hankali. Ga marasa hankali, ga kishi, ga iskanci. Wallahi tallahi ga kishi ga iskanci, haka ake yi. Shi kishi shi kadai ne ba shi da littafi, babu algira, babu gira. Littafi guda akwai littafi na gira, yanda za ki zauna ki tarairayi mijinki, ko da kin ga shiga can ba ruwanki, ba ruwanki. Saboda me? Kina da siƙa, kina da ƙarfin hali akan ba zai ci amana ki baran da yake son ya je waje sai ya lallaɓe ki, ya kawo kuɗi mai yawan gaske, ya ce miki kin ga yau ke akwai yoyo, amma ni ki bani dama ko in saya. Gaskiya wannan ko wani abu ne, malaman mu ne fa, duk abin da suka faɗa bai ba sai na ko to na yi shiru jama'a. Saboda haka, salamu alaikum. Saboda haka mata, kishi shashancin nan na me muke yi? Abin da addinin mu mun yarda cewa akwai kishi. An riga an yarda cewa akwai kishi. Na sake maimaitawa, an yarda akwai kishi. Saboda haka aka ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna, da biyu aka fara, ba wai ka auri biyu ba ne a duk tafsirai, ba ka auri biyu ba ne, ka auri ɗaya sai ka haɗa ta da ɗaya, lokacin sun zama masna. Wasu lasa ko kuwa uku, waruba fa in khiftum alla ta'dilu. To da kuna da adalci, shi ma ya ƙi yin adalci. Da kuna da shi, za a zo a samu damuwa ce mai tsananin yawa akan kishi, sai dai in ba a shiga gidaje ba. Ina gaya muku, har da ina ɓangaren department na irshad, faɗakarwa, har yau yanzu haka ina wajen. Saboda haka muna zama mu ji zancen mata, wani lokacin kika ji sai dai ki ji kina hawaye. Ta iska ce, ta zama yar iska kuma tana neman haƙƙi. Ta za a ba mahaukaci kaya? Ta fita hayyacinta, ta fita hayyacinta, ta zama mahaukaciya. Sai ki ga wata gata ta san ciwon kanta, musamman a zo da rigimar kishiya, ke sai ki sha'awa da wa wannan kishiyar gidanku ta zo, tunda mutum ya kirki ce. Wayan kika yi magana ke ki shiru mana, wallahi malama ba za ki san abin da ake mun ba ne. Ita mace ga sirri guda ɗaya, ita mace hawayenta garkuwar ta ne.
Ku faɗa da kyau, hawayen mace. Yanzu nan da take so ta sa ta karo na dan ƙasa ƙasa, ni ce tsohuwar matarka, dan yanzu ka aure nan za ka in ba ki wulaƙanta kanki ba, ai sai wulaƙanta ki. Ai duk wanda ya mai da kansa ciyawa sai dabbobi sun ci sun taka. Mutane ma za su taka. Saboda haka ya ku ƴan uwana mata, mutane na mutanen Allah. An ce ba lokaci, malama. Wani lokaci kamar yadda aka faɗa za a zo. Saboda haka, salamu alaikum. Saboda haka duk wanda ya san kansa, man arifa qadara nafsahu, duk wacce a cikin ku ta san kanta, saboda me kin riga kin san gidan Annabi mata 10 sun zauna, kuma har ana sadaka da kyautar kwana, har wani kuma wani abu zai dami, to shi shi kadai bila zai raba kai so 10 ne? Ba zai raba so 10 ba. To a nan ne dole ki haƙuri ki kame. Idan kina mutunta wa malama, ran da malama ta samu matsala ta menene al'ada, ke ma ita za ta zo ta ce mishi, ni yau na samu lalurar haka, kuma na san ba za ka iya, amma ni na ba wa wanci. In kuma kika ayyana dole ya karɓa, ko da za a je ba za a yi ba. Saboda haka kuna tsammanin gaba ɗaya ba mu da assignment a duniya da Allah ya turo mu sai jima'i? Iya abin da aka turo mu kenan. Mata, kar mu sai da addinin mu akan kishi. Wallahi, wallahi ga Maryam Suleiman, takardar ban buga ta ba ne, amma na yi takarda akan kishi a lokacin da kowa aka bashi nashi, sai na ɗauki kishi, ba kuma kishi ya ce da ni ba. Ni ma dai yana nan. Yana nan. A'a, Allah wallahi har yanzu bai ƙara. To talaka ne, talaka ne, ba shi da ƙarfin riƙe biyu. Yanzu malam gaba ba huɗu ba ne? Uku ne ko? Ta hudun ba za ta zo. Eh, za ta zo insha Allah. Saboda salamu alaikum. Wayannan mutane sun haɗa ni, kuma dama yanzu zan yi sallama. Saboda haka wallahi ni'mal abdu arifa qadara nafsahu, ki san mutuncin kanki a cikin gidanki. Allah zai baki mutunci dan ba a zuwa so shi a kasuwa. Amma ke kin zama kaman karya, ko wulgawar shi kika gani a wata muzakira mun karanta wata ran a wata ce akwai kuyanga ce mu ta Sheikh Fuad ne ka mana. Sheikh Fuad Asufi, wani malamin mu Balarabe, akan gira, akan gira. Wata ta fita da ɗaki a ɗakinta da daddare, ta ɗan fita tsakar gida, nan ko ba komai ba ne, miji ya latsa waccan ba hali, sai ya zo sai dan sai ta ce ina zuwa, tana fita kunama ta harbe ta. Da kunama ta harbe ta sai ta kama ta yi shiru, ta yi shiru, ta yi shiru, ya ji shiru, shi ma sai ya taso ya fito ya zo ya dan kwankwasa windo gani kunama na nan, ta sai ta bashi harbi, shi sai ya sa ihu. Ba an ce su ne masu dauriya ba? To ita tana gudun tonon asiri sai ta daure. Shi kuma ya san gidan shi ne, sai ya sa ihu. Sai uwar gidan ta fito, tana fitowa sai yana ta tana menene, ina cewa ki shiru ki bar wannan magana, ina ta tai yana ta jijjiga kafa. Sai ta ce mishi to zo ka zauna, ya zo ya zauna, ta duba sai ta ga alamun dafi, sai ta ce bari in kulle maka ko wani abu ne. Sai ta ce amma me kai ka fita yi? Sai ya shiru, me ka fita yi? Sai ta ce ai gidan nan da daddare duk yan gadi na ne, su na zuba, duk ran da ka fita ba da sani na ba sai an ƙara mu. Allah ya tabbatar da alkhairi. A yi kishi na musulunci. Kin amsa ke musulma ce? To lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Haka annabi ya ce. Haka Allah ce wa annabi. To kuma ai da aya tana shafan mu ne. Duk abin da aka saukar mishi na al'ummar sa ne. Saboda me kike hayaniya? Kike iko? Yanzu ni din gashi nan ko da faɗa ko da boka ko da malam ballan tana babu. Ubangiji Allah ya sa dai ina ga dai tare za mu mutu. Allah ya tabbatar da alkhairi. A to ai yanzu ma in ta zo ai hankali ya zo mun ko? Dan Allah ba ku yarda ina da hankali ba? Yawwa, zan yi haƙuri, ya daɗe da ni sa ma aka yi a lalle ya tsufa na tsufa, in ya ga zai ƙaro wata, wallahi tallahi ga hanya. Kuma Allah Ubangiji cikin rahama, wallahi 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 ga hanya.
Barin ƙara muku wata magana guda ɗaya za mu rufe. Akwai abin da ya sa yawancin ku kuke kururuwa. Wata ta ce ko na zama 'yar gidan Alhassan ɗan tata, wallahi malama ba zan sake shi ba. Na cewa ce ki sake shi na ba kwa gane fasara. Eh, ta me yasa ba kwa mali hazal qawli la yafqahuna, la yaqadu yafqahuna hadisa? Me yasa ba kwa fahimtar magana?